من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, barkanmu da sake halarta wannan masallaci mai albarka da ke nan da Yamsawo a garin Jimetan Yola, da muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan wata na Ramadan, wanda yau muna azumi na shida, kuma muna tafsiri cikin Suratul Araf, sura ta 39 a wajen saukarwa, sannan kuma sura ta 7 a jeren giyar mushafin Alƙur'ani. Kafin mu ci gaba a aya ta 50, akwai wasu takardu guda uku na tambayoyi. Wannan ce, "Assalamu alaikum, malam, tambaya na akan sallah ne. Mutum ne ya zo masallaci sai ya samu raka'a ɗaya na ƙarshen sallar isha'i. To in zai kawo sauran uku, ta yaya zai kawo su malam? Shin zai kaza kaza?" Ya ci gaba da siffanta nashi. Kaga sai ya bari a bashi amsa kuma ko? Amma in yana da nashi kaga kuma ba buƙatar tambaya. Shi dai ya ci gaba, shin zai kaza kaza ko kuma kaza kaza. To da kaza kaza ɗin nan da kaza kaza naka duka basu, ka ji salon rama sallah ɗin da ake da shi kala biyu. Akwai wanda ya fi inganci, akwai kuma wanda aka fi shi inganci. Sau da dama ana yawan yin wannan tambayoyi na yadda za ka ramo raka'a idan ta kuce maka, wanda kuma sai ka ga kamar ya kamata a ce an wuce gurin, ko ba haka ba? Salon dai kala biyu ne, duk da Malikiya ta kawo wani salo na uku. Akwai ramuwa, akwai cikawa ko? To ita Malikiya sai ta ce akwai yadda za ka yi ƙadal ƙaula wa banal fi'ila, ka rama magana amma ka gina aiki. Abin da ya sa Malikiya suka kawo wannan, ganin cewa ya za a yi ka zo ka samu raka'a biyu duka da Fatiha zalla, misali a azahar, kuma sai ka zo ka kawo wasu raka'o'in su ma Fatiha zalla, kai gaba ɗaya ba kai karatu a bayyana ba. Da haka sai Malikawa suka ce a qadal qawla wa banal fi'la, ijtihadi ne suka yi. Amma duka zance mafi inganci wanda ya kamata ku riƙe shine duk inda rakawoyi suka kuce maka in ka tashi, to ka ɗauka ka faro sallah ka zo daidai wurin, ci gaba kawai za ka yi. Wannan shine zance mafi inganci. Ka ɗauka ka faro sallah ka zo wurin za ka ci gaba. An gane ai. In raka'a biyu ce ka samu, to ɗauki ka zo a zahar ka yi raka'a biyu. Ba wai za ka ɗauki an yi raka'a biyun ƙarshe da kai ba ne, a'a, ka zo ka kabbar azahar ka yi raka'a biyu, yanzu me ya rage ma? Raka'a biyu, wace irin raka'a biyun? Fatiha kaɗai. Fatiha kaɗai. In isha'i ce, sai ka samu raka'a biyun farko, sai liman ya sallame ka daga nan. Idan ka tashi ka ɗauka cewa yanzu za ka kawo raka'a biyu na ƙarshe, waɗanne iri za ka kawo? A sirrance, kuma Fatiha kaɗai. Ko ba haka ba? Wannan shine yafi daidai da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muka ce wannan shine yafi daidai? Hadisai ne suka zo guda biyu. Hadisin ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Wa ma fatakum fa'atimmu. Abinda kuka samu ku sallata, abinda ya kuce maku ku cika sa. Ba shine daidai da wannan ba? Cikawa, ku ƙarasa kawai. To waɗanda suka kawo ra'ayin da ba wannan ba sai suka ce a'a, muna da wata riwaya a Sahihu Muslim, ma adraktum fasallu wa ma fatakum faqadu. Abinda kuka riska ku yi sallata, amma abinda ya kuce maku faqadu, sai suka ɗauki faqadu ɗin nan ai kurama.
Saboda haka sai suka ce waiwaye za ku yi, sai ku rama abin da ya kuce maku. Kaga karatu bayyana ya kuce ma. To a nasu kenan tunda karatu bayyana ya kuce maka sai ka yi me? Sai ka rama wannan karatu bayyanan wanda baka samu ba. To amma karatun ba haka ba ne, ya ɓace masu. Kun san me yasa ya ɓace masu? Abin da yasa ya ɓace, fassara faqadu da ma'anar kurama, wannan ya saba wa salo na Alƙur'ani. Shi salon Alƙur'ani kalmar qada ya yi amfani da ita wurare da dama, amma ba yana maka nufin ramuwa ba ne. Yanzu a ranar Juma'a da Allah ta'ala yake faɗar a bar komai a tafi sallah, ƙarshe sai ya ce mai fa'iza
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Da Allah Maɗaukaki ya ce ku bar kasuwanci ku je sallar Juma'a da zaran an yi kiran sallah. To sai Allah ya ce fa'iza qudiyatis sala. Qudiya ita ce waccan kalmar fa. Yanzu idza qudiyatis sala, idan aka rama sallar Juma'a kenan, abin karatun ya zo daidai? Bai zo daidai ba. Fa'iza qudiyatis sala ai fa'iza utimmatis sala. Idan an cika sa sallar Juma'a an yi ta an gama. To kaga shine daidai da me wa ma fatakum faqadu. Ina fata an fahimta. Wannan kadai ya ishe mu misali Alqur'ani, akwai wasu ayoyin ma banda waɗannan. Amma wannan kadai ya ishe mu misali mu gane cewa a terminology na Alqur'ani idan ya faɗi kalmar qada yana nufin cika sa abu, ka ƙarasa abu, ka kammala abu, ka idasa shi. Shi yake nufi. Don haka kenan ma'anar ayan ita za ka ɗauko ka fassara hadisin da ita. Wa ma fatakum faqadu, abin da ya kuce maku ku cika. Domin shi ne zai ba da damar ba za a samu cin karo tsakanin aya da hadisi ba, ba kuma za a samu cin karo tsakanin hadisan guda biyu ba, da mai fa'atin mu da kuma mai faqadu. Bayanin ya fito fili? To wataƙila abin da yasa ake yawan yin wannan tambayar akwai wani ɗan ƙaiƙai ne. Akwai wani ɗan ƙaiƙai, ko ba haka ba? Wani sai ya ta tunani, a to ni yanzu anya sallata bata zama tauyayya ba? Ni duka sallata raka'a huɗu kenan, duk fatiha fatiha na yi. Ko ba haka ba? To shi ya ma yi gam da katar duka yayi fatiha fatiha. Yanzu mutum ne ya zo ya tarar da liman yana cikin ruku'i. Kawai sai ya kabbara sai ya bi shi. Ya samu wannan raka'a ko bai samu ba? To yayi fatihan, yayi suran na wannan raka'an suna ina? To me matsala? Babu wata matsala, liman ya ɗauke. Sannan abu na biyu, wannan shine ya fi daidai da wani tsari na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya hana wani na karatun Ƙur'ani wani na yi. Har wata ran ya sallah ya gama, ya ce wai me yasa ake ja in ja da ni da Alƙur'ani, malli ujadalul Qur'an. Ya ce idan liman na karatu ku shiru. Yanzu idan aka ce kowa in ya tashi, ku 10 kun zo duk kun samu raka'a biyu ta isha'i. Duk kun tashi yanzu kun koma kuma Fatiha da sura a bayyane. Kowa zai ta karatu ko ba kowa zai ta yi ba? Wancan na yi, wancan na yi, to Allah bai san haka. Shi yasa yana daga cikin hikima aka ce haka. Kun zo duk kun rasa, to kowa ya tashi shiru, ya yi Fatiha sa, ya gama, ya ƙaro rakawo'insa shikenan. Wannan bai fi daidai ba? Sannan kuma ma bai fi sauƙi ba? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam makhtira bayna amrayni illa ikhtara aisaruhuma ma lam yakun ithman. Ba a taɓa ba shi zaɓin tsakanin abu biyu ba sai ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, matuƙar wanda ya fi sauƙin nan ba zunubi ba ne. To kai da baka son sauƙin sai ka je kai ta wahala, ko ba haka ba? Saboda ka cire ƙaiƙai, idan raka'o'i suka kuce maka abin da ya kamata ka ci gaba ka ƙarasa su insha Allahu ta'ala. Allah ya samu dace. Sai wannan takarda ta biyu bayan sallama da addu'a, Allah ta'ala ya karɓa mana gaba ɗaya. To shine sai ake maganar idan liman yana karatu za mu bi shi ne Ko za mu saurara ne? Tana magana ta ce a sallar tahajjud. A ƙarshe ne na gano mace ce a maganar, saboda akwai wata maganar da ta yi ɗafaƙe da ita. Saboda haka tana cewa za mu bi liman karatu ne ko za mu abin nan ne. To ya wannan amsar tana cikin Alƙur'ani ko? Allah maka ba su amsa. Fa idza qara'nahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Amma kuma ya kamata a ɗan yi ribas. La tuharrik bihi.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه.
To ya za a yi?
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Thumma.
ثم إن علينا بيانه.
To dai abin da ya sa muka ce wannan ayar, wannan abin nan amsa tana cikin Alƙur'ani, wanda ya fi kowa ƙwaƙwalwar riƙewa da ƙwaƙwalwar iyawa, an gane, ya fi kowa capacity da capability, sallallahu alaihi wasallama kenan. Amma shi ne aka masa saiti a yadda zai riƙa koyan Alƙur'ani a wajen mala'ika Jibril. Idan mala'ika Jibril ya zo yana koya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Alƙur'ani, sai ya riƙa yin sauri ya cafa, yana bin mala'ika Jibril dab da dab, dab da dab. Sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, kar ka riƙa saurin motsa harshenka da shi Alƙur'anin dan kai gaugawa kai maza ka iya daga wajen Jibril. Kar kai haka. Me za ka yi? Fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu. Idan muka karance maka shi, abin da aka saukar maka aka karanta aka gama, to na inna alaina jam'ahu wa qur'ana, mu ne za mu tattara maka shi, mu za mu maida maka shi ya zama maka alƙur'anin abin karantawa kirjinka. Da aka kar ka riƙa gaugawa ana karantawa kana cafa kana dan kai saurin ka iya. Kar kai haka. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Sannan mu ne za mu yi maka bayanin sa. Ashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka hana ya gaugawa, bayar Allah ke ma ba za ki gaugawa ba. Duk mai gaugawar malan na faɗa yana faɗa, to ba zai iya faɗa dai da kyau ba. Ai baka gama ji ba ka faɗa. Ai ka bari sai ka gama ji. Kai sai ma malam ya ce to biya, to sai ka biya. Amma in kana shigewa gaban malam, to wata ran ayi baka, kuma lallai ba za ka iya da kyau ba. Da haka abin da ake so, fa idza quri'a alqur'anu, na'am.
فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون.
Allah maɗaukaki ya ce ai shi alqur'ani in ana karanta shi to ku saurara ku yi shiru don ku samu rahama. Ashe wannan abin da kike yana ma iya hana ki rahama. Idan ana karanta alqur'ani ba kya yin shiru ki saurari abin da ake karantawa, to daɗa ko da karatu ne wajen sallah da sauransu, to wannan yana nuna cewa za ki iya hana kanki rahama, tunda Allah ya ce dan a samu rahama in ana karanta alkur'ani a saurara a shiru. Saboda haka shiru za a yi, ba bin liman za a yi ana karantawa. A saurara sosai a yi shiru ana bin, ana jin abin da liman yake karanta. To bayan nan kuma sai take cewa kuma Allah shiga ta malam muna buƙatar addu'a, yau kusan shekara 9 years muna zawarci, aure ya gagara. To ni da a daidai nan har na tausaya mata, da ma bari ku ji ƙarashin zancen. Bari ku ji ƙarashin zancen. Sai ta ce muna roƙon malam ya yi mana addu'a, malam Allah ya ba mu miji nagari wanda kowane shekara ya kai mu haji ya kai mu umra. Ka ji Alaramma inda ka sa rai ka janye. Ko kana iya ka kai haji ka kai umra duk shekara?
Eh, ba ma zalika ala Allah bi aziz. Amma kuma kwaɗai mabuɗin me?
Kai a matsayinka na malam, kai mata addu'a Allah ya baka.
Na? A to ni mata na ina kai su ne, in ko ni ta hango ai bata hango da kyau ba. Mata na ina kai su duk shekara in kai haji in kai umra.
Abin da muke magana ba, a matsayinka na babba ta roƙe ka addu'a, ka yi mata addu'an Allah ya baka.
Na'am. Eh. Kawai in yi. Ba zan mata nasiha ba.
Ya zama alheri.
A'a, ba zan mata nasiha ba.
Eh, kai mata nasiha, kai mata addu'a.
Ai ka san ana son dogon guri ne?
Ba dogon
In mata nasiha kuma in mata addu'a. Na yadda.
Makka da umra ba dogon buri ba ne.
Eh, ga wanda Allah ya huwace mawa. To Allah ya huwace. Ina tsammanin da yaƙin samu. Ga wani nan kuma dama kwamishina ne. Don haka lallai lallai ta samu. Eh, sai ku taya ta murna. Insha Allah addu'a ta kama. Saura abin da ya rage ku ma ku yi ta mata addu'a. Eh, Makka duk shekara haji da umra.
In an bani faɗuwa zan bayar.
In an baka faɗuwa?
Wanda nake da shi ba.
Kamar ya? Allah ya sauke. To jama'a ku taya ta addu'a. Eh, amma dai wannan ba zai hana mu yi mata nasiha ba, baiwa Allah ki rage dogon guri. Eh, ko samari muna masu wannan nasiha. Zaka ga saurayi ya tashi ya ce Allah shiga ta malam da Allah mata nake so. Amma dai ina son fara, ina son doguwa, in son samu tana da digiri, sannan ya zama ta haddace Alƙur'ani, sannan kuma ina son ya zama tana da kyau, banda ma farin. Sannan kuma da Allah iyayenta ya zama ba ni suke jira ba, suna da ɗan ƙumbar susa. Sannan kuma da Allah ina so ya zama ta taɓa zuwa Makka. Eh, sannan kuma ban san wadda ke da kwaɗayi sosai. Ka ji fa bayan ya zana ta hito gidan kwaɗayi, amma kada ya zama tana da kwaɗayi. Wai wadda za ta yi haƙuri da yanayinsa. Sannan kuma Allah shiga ta malam ina son mai haƙuri. Yanzu kaga asharatun kamila. Siffa 10 na ƙirga, ban sani ba ko ku kun ƙirga. 10. To amma kun san abin takaicin? Shi ƙila a ciki bai da siffa ko biyu a ciki. Kawai dogo ne shantalele ita kaɗai, wannan ne kaɗai yake da shi. Wataƙila. Amma in ka gan shi ɗan duku nunu, talaka, gashi nan dai, Alƙur'anin ko hizo 10 bai kai ba, kuma ya ce mahaddaciya, kuma difloma kawai garai, kuma ya ce mai digiri. Ko ba haka ba? Kuma kaza kaza gashi nan, amma shi sai ya zano wannan. To ke ma dan Allah in kina neman mai kai ki Makka duk shekara haji da umra, to ke ma ki zama mai kamar zuwa. Ko ba haka ba? Mai kamar zuwa shi kan me? Shi kan aika. Saboda haka ke ma ya zama kina da abin da zai ji cewa eh lallai kin isa ya kai ki Makka haji da umra. Kuma duk shekara. Duk shekara ta ce. Kana da aiki. Amma dai wa ma zalika ala Allah bi aziz. Eh, mun yarda. Eh, Allah ya kawo. Amma dai da yawa mata ku sani. Wallahi wannan dole mu tsaya mu gaya mu kanmu gaskiya. Da yawa matan da su suke korar samarinsu. Akwai wata da iyayenta suka zo min, aka ce malam muna jin aljanu ne suka shafe ta. Me ya faru? Ai gashi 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 ga yadda aka yi wa ya mutu ya tashi. Ai duk in wani ya zo nan da nan da nan kawai sai aga ya tafi. Wai kaza, saboda haka tana da namijin dare mai hana ta aure. Sai na ce to ku zo da ita. Suka zo da ita sai na mata tambayoyi. Daga cikin tambayoyin da na mata sai na gano cewa babban abin da ke koran mata duk masu zuwa neman aurenta shine high test da take da shi. Idan ka zo malam tafiya na tafiya ta fara nisa, sai ka ji bikin ƙawarta ta kawo ba anko na 50,000. To a lokacin kuma mai aurenta yana tunanin sadakin ma 50,000 za a sa mai. To wannan watan an kawo anko na ƙawaye 50,000. Wani watan an kawo 50,000. Sannan da ɗan kuɗin pocket money in ta je bikin da za ta sa aljihu. Sannan da kaza sai kaga duk ta rusa ma tattalin arziki. Saboda haka sai ya maza ya gudu. Ba kuna ganin wani abu kamar iya shege ba mata?
Wallahi karatu ne maza suke baku. Yanzu wani gab da azumin nan zaka ga wasu samari a Facebook yana cewa to ni dai duk wata budurwa ta wata sani na ɗan hutu sai bayan sallah, saboda kai mata Ramadan package. In an gama Ramadan package kuma ya mata me sallah package. Saboda haka to shi yanzu gaba ɗaya ya tafi hutu sai bayan sallah. To bayan sallan ma zai ɗauki wani hutun idan sallar layya ta matso, saboda shi ma tsoron wancan. Jama'a yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙe wa mutane har ka auren nan sauƙaƙe ta ya kamata yi. Ba ku ji ba kanawa ko da me kuka zo an fi ku kwanan nan me suka bullo da shi? Wannan abin da ya zama masamari shaidan mai taya shi ne suke nema su cancel ɗin shi. Ba cewa aka yi kakkai mata sutura ba da daɗi, amma ana wuce gona da iri ne, ana gasa, ana set kaza, set kaza. Wallahi wata baiwa Allah aka zo aka nema mata taimako a jihar mu ta Katsina. Tana da 'yan mata, mijinta ya rasu, da gidansu na ƙasa ko fulo babu a ƙasa balle filista. Bola take zuwa ta ɗauko duk tsumman da ta samu a bola, shi za ta ɗauko ta zo ta shimfiɗa ɗaki su kwanta, a samu ɗan taushi-taushi. Babbar ɗiyar da za a yi mata aure ta isa aure, wai an je an samu wani an gagganta, hada lallashin shi aka haɗa. Muka haɗa da aka rarrashe shi aka yi kaza, aka ce ka taimaka ma rainiya kaza kaza kaza. Ya je ya haɗo 'yan akwatuna ba ma ɗaya ba. Wai kun sauna abu mamaki? Ana shigowa da akwati gidan ƴan ƙanwata 'yan shekara 8. Kawai da ta kalli akwati ta ce la akwatin anti ne, ni ban ga kids ba. Wai ba ta ga kids ba. Ana makila kai baka ma yi wannan ba kai. Dan kids ɗin nan da ake sanya sarƙoƙi da kaza su shi kawai ake sa ciki. Wai yarinya 'yan shekara 8 ita da uwarta take zauna irin wannan gida da 'ya'yan duka. Wallahi malam dissa suke dafawa suna ci. Ganin ido na dissa. Suna ja in ja ita da akuyar gidanta da dissa. Amma ita ce yarinya an kawo lehe wai bata ga kids ba. Wai ba wannan na zuba sarƙoƙi zalla. To kaga rayuwar ce ba a da gashin wance wai sai an yi kitsan wanci. Malam ka tsaya daidai ruwa daidai kurji. Alaikum bima tutiqun. Kowa ya tsaya abin da yake iyawa ba wai da kyar da kyar ba. Amma malam mutum ya je ya yi aure, bayan auren nan ka gan shi kamar an hiddo daga kurkuku. Yana da yana ta biyan bashi. Saboda ya kai kanshi inda bai kamata ya kai ba. Haka ake yi matasa ko ba haka ake ba? Yanzu ran nan gab da zan taho, ina jin kwana ɗaya ko biyu ne wata lacca a Umar Musa Yar'adua samari. To samari suna janye wa 'yan mata hankali kuma su ba su iya auren su. Na kalli 'yan matan nan na ce yanzu tsakaninku da Allah nan, ku da kuke ta soyayya kuna kin karatu, tsakaninku da Allah kowace nan nawa zai yi aurenta? Suka yi shiru. Na ce miliyan ta isa? Suka ce a'a, miliyan bata isa ba. Na ce ba za ku haƙura ba? Suka ce a'a. Na ce to ku samari nawa za ku ƙara? Suka ce ai ko miliyan ɗin ma da ƙyar. Na ce to yanzu a yi sasanci mu tsaya a miliyan ɗin. Yanzu digiri kuke yi, kai kana son ta tana son ka, kana jira ku gama jami'a ku yi aure. To ka san dai yanzu aƙalla ka tara miliyan. Wannan miliyan ɗin sadakinta ne da ɗan abin da za ka bata na hita kunyar ƙawaye da kuma lehe. Shi ma ta ce ba zai isa ba, amma bari mu ji yaushe za ka same ta. Na ce ma 'yan matan ku bari ku ji yaushe zai samu miliyan, in ba ƙarya ba ce a cikin lamarin. Na ce yanzu ka gama kana sabis. Ina wani mai sabis? Akwai wani ɗan garinmu da na haɗu da shi nan ya ce sabis ya kawo shi. Ina yake? Nawa ake bashi Alawi? Nawa ne alawin? Na? Ba ku bari ya faɗi ko kai ma yi kake? 30 da nawa? 33 su za a baka a shekara duka nawa kenan alawin? Duka a shekara nawa? 300,000 da wani abu. Haka ne? 300 da wajen 60. Ko ba haka ba? O da 90? 396. To bayan Allah, da Allah nawa za ka ci a shekara? A cikin 396 nawa za ka cinye? Au duka?
To an fasa auren kenan. A ai tun da ya san akwai wani assignment a gaban shi, ai ba sun cinye duka ba. Nawa za ka aje? Nawa za ka cinye? Na? Ba su ajiyuwa. Wa shahida shahidun min ahliha. Eh, wanda ke cikin system ɗin ya ce ba su ajiyuwa. To mu ƙaddara da Allah ka daure ka aje ko 200,000. ‘Yan kuɗin taɗi da kake bata da abin da kake ci duk ya tafi a 190,000. Ka aje ko 200,000. Yanzu in ka aje 200,000 ta kai baɗi. To kuma a ɗauka kana gama sabis sai ka samu aiki. Aikin da aka fi tunanin ka samu nan da nan shine na me? Na jiha. Level 8 za a ɗauke ka kana da digiri. Ɗan level 8 a jihar Adamawa nawa ne albashin nashi? A jiha? Nawa ne? State fa, ba wai federal ba. Yawwa, 46 50, kai mai 80 kana magana federal kenan. Yawwa, 46 50, a je shi 50. A shekara ɗaya kana da nawa? 600,000 haɗa da 200,000. Takwas. To nawa za ka ci a wannan shekarar? 700. Kai ho yanzu ɗan jami'a ne, ka ma gama. Kai ji da kai kake, za ka ci da yawa ko ba za ka ci da yawa ba? To nawa za ka ci cikin 600n? 400? In ba auren gabanka ko? Muƙaddara ka ci rabi, ka aje rabi. 500 kenan. Shekara ta gaba ma ka ci rabi, ka aje rabi. 800 kenan. Shekara nawa kenan? Shekara 3. Shekara ta huɗu, ka ci rabi, ka aje rabi. 1,100,100. Wannan 100 mun bakka kai ɗinkin angunci. Wannan miliyan 1n ka zo ka rarrashe ta miliyan 1 ta isa aure, amma ho bayan shekara 4 da gama digirinka. Tana nan tana jira. Da Allah ba ƙarya a cikin lamarin? To shine muka yi analysis muka gaya wa mata, ku ‘yan mata kun zo digiri, iyayenku sun turo ku yi karatu, amma sai ku tsaya yara suna hure muku kunne. Yanzu wannan duk wanda ya sa'a kenan ya samu aikin. Ko aikin da sauƙi. A ce yana gama jonawa zai yi. Shi ne fa za a yi haka. Kuma wanda ya daure bai ci da yawa ba, ya ci rabi ya aje rabi. Shi ne bayan shekara 4. To ashe kaga baiwa Allah mai neman haji duk shekara, to ita dama ba ma'aikaci take nema ba ko? Eh? Ba ma'aikaci take nema. Duk na kawo wannan ne dan mu rage guri gaskiya. Dole daidai ruwa daidai kurji. Shi arziki zuwa yake yi, kuma bai zuwa maka sai sadda Allah ya yanka zai zo. Na sha in tambayi mata idan muna karatu cewa tsakaninku da Allah a nan wadda mijinta bai aure ta ba sai yana da gida da mota ta ɗaga hannu. A cikin mata 100 nawa ake samu? Suna kai 10? Wallahi ba su kaiwa. Wadda mijinta bai aure ta ba sai yana da gida da mota, ko 10 ba a samu cikin 100. Amma kuma idan ka kalle su duk sun misali in sun shekara 10 ko 20 da aure, sai ka ce to yanzu cikin ku kuma cikin 100 waɗanda mazansu suna da mota suna da gida su ɗaga hannu. Sai kaga kusan rabi an ɗaga hannu. Ashe arzikin tarar da kai yake cikin rayuwa. Da yawa in Allah ya baka arzikin kafin kai auren ma ɓatawa kake, maɓannaci kake zama. Saboda baka da hankali, baka da natsuwa. Amma idan sai da kai hankalin sai Allah ya baka, to shikenan sai kaga cewa an samu sa'ida. Allah ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar. Babu wanda bai san jin daɗi, babu wanda bai san zuwa Makka haji da umra, ko ba haka ba? Musamman haji da umra, manzo Allah ya ce adimu bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyani al faqra wadh dhunuba kama yanfi al kira kama yanfi al kiru khabath al hadid. Haka manzo Allah ya ce ku dimanci haji da umra, ku ta zuwa in dai kana da hali, ka je umra ka je haji, ka je umra ka je haji. Haka ake so. Balle umrar Ramadan, wanda umrar Ramadan ko haji kai bai kai ta ba. Kun san dalili?
Manzo Allah ne ya ce ka yi umra a Ramadan kamar ka yi haji tare da manzo Allah ne. To in kai hajin kamar ka yi da manzo Allah ne? Ba haka ba ne. Amma in kai umrar Ramadan to kamar ka yi haji tare da manzo Allah. To wannan baiwa Allah kila duk ta san waɗannan abubuwan. Amma kuma wanda ya gaugauta abu kafin lokacinsa to sai a hana shi abu. Man ta'ajjala shay'an qabla awanihi uqiba bi hirmanihi. A ba hankali in an kai wurin sai a samu, watakila ta saba ne mahaifinta ya mata, ko kuma ta saba wani tsohon mijinta da sauransu. Muna fatan kada Allah ya mai da ke inda za ki saba ma hakan. Ma'ana Allah ya baki abin da kike nema in haka ne, amma dai ki gaya wa zuciyarki ko bata samu ba za ta haƙura da wanda ta samu. Ko ba haka ba, ko maneji ne a yi. In aka yi manejin sai ki ta masa addu'a, kuma a haɗu ƙila ma a nema tare da ke. To shikenan sai Allah ya kawo abin da zai kawo ɗin. Allah ya samu dace. Kuma in ana da hali ɗin a yi ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Ko da mata huɗu ka aura duk kana iya kai su. Duk shekara ka kai su haji, ka kai su umra, ba laifi ba ne, ba laifi ba ne. Kuma wannan yana ƙaro arziki, shine ƙarshen hadisin. Manzo Allah ya ce da hajin da umra in ana ta yi, to yana karkaɗe zunubi kuma yana karkaɓe wa mutum talauci. Ya raba ka da talauci. Kamar yadda ka san ziga-zigi idan an sa ƙarfe a ziga-zigi aka ba shi wuta, wutan nan take kawan masa da tsatsa da datti. To haka umra da haji zuwa yau da kullum, umra da haji yake raba ka da zunubi kuma ya raba ka da talauci. Allah ya samu dace. Sai ta ƙarshe ta ce malam, ya ce kai malam mutum ne ya samu raka'a uku a sallah. To bayan ya samu raka'a uku, shi kuma liman sai ya rafkanuwa sai ya raka'a biyar. Shi ya samu uku. Kaga yana jira liman ya sallame sai ya ciko ɗaya ko? To da liman ya zura ya ta tahiya sai da ya biyar. Yanzu sadda liman ya yi biyar, shi kuma ya yi nawa kenan? Ya yi huɗu, sai ya ce to shi kenan shi? Ko akwai biyan bashi? Wannan matsalar akwai saɓani wajen malamai game da ita. Daga cikin waɗanda aka yi tambaya suka yi bayani akwai Malam Ibn Baz, Allah ya ji kansa da rahma, ya yi bayanin cewa akwai saɓanin malamai game da wannan matsala ɗin. A cikin malamai akwai wanda ya ce wanda haka ta sama to wannan raka'ar da liman ya ƙara ta isan masa. To amma ko ta isan masa zai yi sujjadar rafkanuwa ko ba zai ba? Zai yi, domin in rafkanuwa ta kama liman ko baka san me ba sai ka yi wannan rafkanuwar da ta kama liman. Amma kai kuma in ta kama ka ko liman bai san ta kama ka ba to ya ɗauke ma. An gane? Wasu kuma malaman suka ce a'a, wannan raka'ar ba za ta isan masa ba, wanda kuma wannan shine fahimta wadda take daidai. Wannan raka'ar ba za ta isan maka ba, dan kai kanka ba kai niyyar ta zama maka ta huɗu ba. Shi ma liman ba ta huɗu ba ce, ta biyar ce. Kuma ai yanzu an biyo ka bashi za ka cika sallah. A yaushe ake cikawa? Bayan sallama. To kai an sallama? Ba sallama ba, lokacin ramuwar ba ne sai karama. Ko ba haka ba? Idan ba lokacin yin abu ba kai, kuma abin sai a yadda, abin sai a karɓa, abin sai ya maka, ba zai yi ba saboda ba lokacinsa ba ne, ko ni a yi shi a lokacinsa. Saboda haka yanzu abin da ke kan mutum idan liman ya sallama, mutum ya tashi ya kawo abin da ya rasa na wannan raka'a ɗin, shine abin da ake so. An gane? Kuma sadda liman ɗin ya ƙara ta biyar ɗin, wa ma ya ce ka bi shi? Ka gaya mun wa ya ce ka bi shi? Ko ba takardar ka bace? Daga nan ta fito? Wa ya ce ka bi shi? Ai idan liman ya yi ƙari na raka'a, to wanda bai tabbatar ƙari ba ne shine zai bin shi, kaga shi ma rabkanan nan ne. Amma man ta yaƙana ziyadata to jalasa. Duk wanda ya tabbatar liman ko yanzu ya shiga wani abin daban, to sai kai zaman ka. Mamu za su yi zaman su su bashi ya ta ƙare ƙaren shi. In ya gama ƙare ƙaren ai dai zai zauna ya tayya ko? Kuna nan zaune kuna zikirinku. In ya gama ya zo ya tadda ku, ku kuka kama dahir.
Shi zagaye ya je. In ya gama, bayan kun faɗakar da shi kenan. Farko za ku faɗakar da shi ku mai subhanallah, in bai gane ba ya ci gaba ya ƙare-ƙaren, ku bar shi ya gama ƙare-ƙaren ya dawo. In ya dawo ya zauna ya tayya ya sallama, kuma ku sallama. In ya yi sujjada ta raukanuwa kuma ku yi. In bai yi ba ya sallama, ku ce Allah shiga ta malam, sallan nan kamar dai an yi ƙari. In ya gamsa an yi ƙarin ya yi sujjada, ku bi shi a yi sujjadan, ku yi masa kara. Duk da ku ba ku yi wannan ƙarin ba. To haka shi ma wannan zai yi. Ba a ma ce ka bi shi ba, idan ka bi shi da rafkanuwa to ba ka da laifi tun da za a yi sujjada, in an yi sujjada shi kenan. In ka bi shi da rafkanuwa, wannan kusan shi ne cikakken bayanin da Ibn Baz ya yi. A duba littafinsa na Majmu'u Fatawa mai bolam 27 a wani bugun, wani bugun kuma ya kai 30. A duba bolam na 15, bolam na 15 shafi 30. Yawancin bugun nasa abin nan ne 27 ne. Bolam na 15 shafi na 30. Saboda haka wannan shine abin da za ka yi insha Allahu ta'ala. To mu garin amsa tambayoyi ya ci mana lokaci, dama aya yau ba ta da daɗin shiga, ‘yan wuta ne za su fara magana. Faɗi maganar tasu mu ji.
ونادى أصحاب النار أصحاب الجنة أن أفيضوا علينا من الماء أو مما رزقكم الله. قالوا
Haka take? To mu je.
قالوا إن الله حرمهما على الكافرين.
Na'am. To kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wato ‘yan tozon la'arafi ga su can ƙarshe an kai su aljanna. Ibnu Abbas, babban masanin tafsirin Alƙur'ani, sai ya ce, wato, da su ‘yan wuta suka ga ‘yan tudun can, ai ga su ma an saka su aljanna. To su ma sai suka yi kwaɗayin su ma ƙila za a kai su. Ka san a ƙa'ida, idan ka ga wani cikin bala'i, sai ka ga ya gushe, to sai ka gane in wannan bala'in ya same ka, kai ma sai ka gane naka zai tafi. Kai ba gushewa ba, ko ganin mai bala'i kai wanda ya fi naka, sai ka ji naka ya fi tsanani. Yanzu da za ka zo ka ce kanka ke ciwo, sai na ce ai ni rabona da ciwon kai tun bara. Sai alaran ya ce a malamai dama haka nan ana ciwon kai. Ani ka ga ina ciwon kai kwanciya na riris ban da lafiya. Sai wani ya ce da Allah wai in an ji ciwon kai ya ake ji? Kaga shi bai ma taɓa sanin hanyar garin ciwon kai ba. To naka yana na yana ƙaruwa kenan. Da kake jin muna wannan magana, kai naka ƙaruwa zai riƙa yi. Amma da kace kana ciwon kai, sai ka ji wani ya ce wai dama ciwon kai ana daina yin shi. Wato shi kaga shi ya zama permanent member a wajen shi. Shi ciwon kai permanent member ne a wajen shi. Kullun ciwon kai yake. Sai wani ya ce ai ni kullun da ciwon kai nake buɗe baki. Sai ka ji naka yana ta sauka, yana ta sauka saboda ga iyayenka. Ko ba haka ba? To wai shine yan wuta da suka ga yo ashe zai yiwu ma kawai a shaka aljanna din. Yan to zalla arafa an wuce da su aljanna. Malam Abdullahi dan Abbas, sahabin manzo Allah, ya ce ganin haka kawai sai suka yi kuwa wanada ashabun nari ashabal jannati. Yan wuta sai suka yi kuwa suka kirayi yan aljanna, an azizu alaina min alma'i, jama'a taimaka mana da ruwa, ku ɗan kwararo mana ruwa. Ina ruwan Allah ba ku mu samu. Bara suke yi amma na ruwan sha. Aw mimma razaqakumullah, ko kuma duk ma dan abin da Allah ya ba ku mu dai ku san mana. Ka san ko almajiri in ya zo yana bara yana a bashi, in ya ga an daɗe ba a bashi ba sai ya ce ko gaya ne ba miya. Kai in ya ga nan ma ta kici zai ce iya ko dan dago-dago. Kuma ana yin haka a nago. Kai ƙarshe dai kaga komai ma a bashi. To ‘yan wuta haka za su ce Aw mimma razaqakumullah, ko ma duk abin da Allah ya huwace a ba da muna so. Qalu, sai yan aljanna su ce, inna Allaha harramahuma 'alal kafirin. Ai Allah ya hana makafirai su da ruwa da abincin aljanna haram ne ga kafirai. Ina kafiri ina haɗuwa da ko da ruwa ne a aljanna. Malam Qurtubi Al-Maliki yake cewa a cikin wannan ayar akwai dalili akan cewa babu abin da ya fi falala a cikin ayyuka kamar shayar da ruwa. Shi yasa ya zama ‘yan wuta da suka san ‘yan aljanna ‘yan kirki ne, kuma ‘yan aljanna akwai son shayar da ruwa, sai suka yi maza suka ƙi roƙon komai suka fara roƙon ruwa. Dan duk mutumin da ya hana ka ruwa, to in ma mutuwa za ka yi ba ruwan shi da kai. Ruwa shi ne ƙarshe. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da yake faɗar tsinannun mutane ya ce da mutumin da yake daji yana da wani ruwa, ruwan ya yi buƙatarsa amma wani ya zo nema ya hana wani ruwan. Wannan tsinanne ne. Kana da ruwa ka yi buƙatar ka, wani ya zo ya ce mun ruwa, ka hana shi ruwa, tsinanne ne kai, in ji manzo Allah. To amma ruwan aljanna Allah ya hana ma 'yan wuta. An tambayi Abdullahi ɗan Abbas, wai duk sadakar duniya wace tafi falala? Ya ce ruwa. Ya ce baka gani ba, ‘yan wuta ma da suka nemi agaji daga wajen ‘yan aljanna na ruwa suka nema, an afidu alaina min alma'i aw mimma razaqakumullah. Shi yasa magabata suke cewa duk mutumin da zunubansa suka yi yawa yana neman Allah ya yafe masa, to ya tasa ba mutane ruwa gaba, Allah zai yafe masa. Me suka hango? Suka ce ku duba fa, kare aka ba ruwa, Allah ya yafa babban zunubi na karuwanci. Ina ce ga kai da giya kake sha? Allah ya sawwaka. In ka tasa ba da ruwa ga waɗanda suke buƙatar ruwa, Allah zai yafe maka, ya kau da kai, ya ɗaga ƙafa gare ka. Balle a ce mumini ka ba, me kaɗaita Allah, sai ya zama kamar ka raya shi, domin Allah ne ya faɗi yana cikin darajar ruwa, ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin mimma.
والله خلق كل دابة من ماء.
Allah ta'ala shi ya yi duk wani abu mai takawa a ban ƙasa, Allah ya yi shi ne da ruwa. Duk wani abu da ke takawa a ban ƙasa yana tafiya da ruwa Allah ya yi shi. Wannan ya ishi ruwa daraja. Da haka jama'a a riƙa tattalin ba mutane ruwa. Kuma kaga ruwa dai ai shine yafi komai sauƙi ko? To mutumin da ya zo marowacin ruwa, ku gaya min me zai bayar? Ka hana mutane ruwa, gaya min da Allah, to me zaka iya ba mutane? Wanda ya hana ka ruwa mutuwa yake so kai. Ruwa abokin aiki. Shi yasa wani mutum ya zo ya ce, manzo Allah, mahaifiyata ta rasu, na iya mata wani abu na sadaka ta ci gaba da samun lada? Ya ce na'am wa alaika bil ma. Ya ce ƙwarai ma kuwa, amma duk abin da za ka yi mata ruwa, yi mata yadda za ta riƙa samun ladan ruwa. Bohol ne, rijiya ce normal, kawunan famfo ne, fiyo wata za a riƙa sawowa ana kawowa masallaci, a'a ruwan gora za a riƙa kawowa masallaci ana sha, a'a masu tafsiri ne za ka riƙa kawowa ruwan gora suna sha da sauransu. Duka Allah ya saka da alkhairi, muna gani ana kawo. Na san wani ne ke kawo ko? Sai dai ni ya daina kawo mun mai sanyi. Dan ina shan mai sanyi to ina karatun za ku ji ina tari. Sai dai irin wanda ba zafi ba yabo ba fallasa. In ba dan lashe goyo ba ko da azumi ni ba shan ruwan sanyi. Amma yanzu dole nake dan sarkawa. A taru a ceci rai, Allah ya ba mu lada. Allah ya ba mu lada. To babu ko shakka al'amarin da ya shafi ruwa a wajen sadaka yana da matuƙar lada ƙwarai da gaske. Shi yasa su ma suka roƙi a ba su ruwa. To amma da yake Allah ta'ala ya haramta kayan aljanna akan kafirai, to shine ‘yan aljanna sai suka ba su amsa da cewa inna Allah harramahuma alal kafirin. Allah ya haramta su akan kafirai. Kuma cewa Allah ya haramta akan kafiran Ba fa ana nufin wai kafirai ba za su shiga aljanna kaɗai ba, a'a. Akwai wasu abubuwa da Allah yakan sako su a duniya amma su ‘yan aljanna ne in Allah ya ga dama. Za ku iya bani misali? Kamar me? Na'am. Wasu abubuwa ‘yan aljanna ne amma sai Allah ya kawo su duniya. Hajarul Aswad. Sai me? Ayaba. Yanzu yau kayan aljanna kaci? Hajarul Aswad tabbas ɗan aljanna ne. Daga aljanna yake ma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan irin abin da muka faɗi maku na Abu Huraira ya ba da nono ana ta sha yaƙi shanyewa. Ana cewa duk wannan karamar da Allah ya ba manzon Allah daga aljanna ne ake buɗo wani fayif ba ku gani sai ya shigo cikin ƙwarya da sauransu da sauransu. To sanin haka shi ya sanya Abu Talib da ya rashin lafiya, sai kafirai ‘yan uwan shi suka zo suna ce mai, ka aika wa ɗan ɗan uwanka mana ya aika aljanna a kawo maka ko wani ɗan nono na aljanna haka, nono curi na dabino haka a kawo maka, in kai amfani da shi zaka warke. Sai ko ɗan aiken ya tashi ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa Abubakar na wajen manzan Allah, Sayyidina Abubakar sai ya ba da amsa a madadin manzan Allah. Saboda manzan Allah ai da nauyi ko wannan ɗin matsayin baba yake a wajen manzan Allah. Aka ce ya aiko manzan Allah ka roƙo Allah ya bashi abin aljanna ya ci ya warke. Kaga ai akwai ta'ajizi. To kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai saurin mayarwa ba. Buɗar bakin sayyidina Abubakar sai ya ce inna Allah harramahuma alal kafirin. Ai Allah ya haramta kayan aljanna ga kafirai. Shi kafiri ne ba a bashi. Kaga ya mai da martani daidai. Ana so a nuna wa manzan Allah ne kamar ba zai iya ba ko? To ai a'a, ko ma za a iya, ai ba kayan ku ba ne. Ba kayan ku ba ne. Wannan kayan waɗanda suke da imani ne. Saboda haka babu ko shakka, wato in kana so ka ci kayan aljanna to ka zama mai aiki irin 'yan aljanna, irin na 'yan aljanna. Su yanzu 'yan aljanna da suke wannan roƙon a san masu wani abin da ya fi muni, wani abin da ya fi muni game da al'amarin shine suna ganin 'yan aljanna. Ka ga daɗi a hana ka, akwai ɗaci ko babu? Ai gara baka gani ba ko? In baka gani ba da sauƙi, amma su fa sun gani amma an hana, kuma an ce haram, haram a kanku, ba a baku. Wannan shine abu mafi muni, kamar yadda Malam Ibn Atiyya ya faɗa a cikin tafsirinsa. Wannan ya fi ban kunya, wannan ya fi nuna masu iyakarsu, wannan ya fi nuna masu cewa abun fa ya fi ƙarfinsu. In suna so su samu to lalle su yi maza ya zama cewa sun yi imani, sannan ne za su samu irin waɗannan kaya na 'yan aljanna. Na'am.
الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا فاليوم ننساهم كما نسوا لقاء يومهم هذا وما كانوا بآياتنا يجحدون.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ya ci gaba da bayanin waɗanda aka haramta ma kayan aljanna. Su ne alladhina takhadhu dinahum lahwan wa la'iban, waɗanda suka mai da addinin su wargi da wasa, wato wasannin baki da wasanni na jiki. Waɗannan kalmomi duk inda aka kawo su a tare, to in suka haɗu to sai ma'anarsu ta rabu. Dama akwai kalmomi da suke haka, waɗanda idajtama'a taftaraqata wa idhaftaraqata ijtama'ata. In suka haɗu aka faɗe su guri ɗaya, to kowane ma'anarsa daban. Lahawan wa la'iba sai ya haɗu da wasan baki da wasa na jiki. Amma in aka faɗe su su kaɗai, aka zo aka ce lahawan ba a kawo la'iban ba, to wasa kaɗai sai kai shiru, ya haɗa kowane wasan. Haka in aka faɗi la'iban kaɗai aka wuce, to shi ma ya zama cewa wasa, kowane wasan zai iya zama haka. To duk wanda suka mai da addini wasa da wargi, wa gharratumul hayatud dunya, rayuwar duniya ta ruɗe su, su suna ganin ai komai kawai wani komai ma wani abu na wasa ne, Komai a duniyan nan babu abu wanda yake na tabbas. Komai kawai wani abu ne wanda wa ya je ya leƙo ya gano. Haka wasu ke cewa, wai wa ya gano lahiran ne? Mu kawai ku ƙyale mu mu yi aiki da abin da muka gani, kaza kaza da sauransu. To irin waɗannan sun mai da addinin wasa, da haka ba su ba cin daɗin kayan aljanna. Da haka sai Allah ya ce fal yawma nansahum, yau mu ma za mu yi banza da su, za mu yi banza da su, kama nasu liqa'a yawmihim hadha, kamar yadda suka manta da haɗuwar nan da za a yi ta wannan ranar tasu. Ma'ana Allah zai masu mu'amala irin mu'amalar wanda bai san da kai ba, bai ma san da kai ba. Domin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce nan sahum ba yana nufin yana mantuwa ba, amma ita mantuwar tana zuwa da ma'ana ta ai shafi latin ɓangaro da kai, ai banza da kai, a yi kamar baka, kamar ma ba a san da kai ba, kuma wannan ya fi ciwo. Me yasa muka ce Allah bai mantuwa? Shi ya faɗa da kansa, ya ce fi kitabin la yadhillu rabbi.
في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى.
Allah ta'ala ya faɗa abubuwan da ya sanya aka aje a cikin littafi, ya ce shi Allah kuma an aje a littafi ne ba wai don kai ya manta ba, domin shi Allah ɗin la yadhillu rabbi, Ubangiji na baya ɓacewa, sannan walayansa Allah baya mantuwa. Babu.
وما كان ربك نسيا.
Haka nan ya ce Allah ta'ala Ubangijinka ba mai mantuwa ba ne, Allah baya mantuwa. Daga duk abin da kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙyale, to ya ƙyale ne kawai. Yawwa, ya yi shiru ne kawai, ya bari ne kawai, ya ɗaga ƙafa ne kawai. Wani ma barin ba ɗaga ƙafa ba ne, a'a, wani barin wato ta lalace, ta lalace. Min babi famahilil kafirina amhilhum ruwaida, min babi wa umli lahum inna kaidi matin. Saboda haka duk irin inda ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi irin wannan kalma, ba yana nufin yana mantuwa ba ne. Kamar irin inda Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Tauba, nasullaha
نسوا الله فنسيهم.
sun manta da Allah, Allah ya yi banza da su, ya yi banza da su. Haka Allah ya faɗa a cikin suratul Taha, wa kadhalika atatka, qala kadhalika.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Kaga karatu bayyana ya kuce ma. Yace kadhalika atatka ayatuna, irin haka ne ayoyinka suka zo mana, suka abin nan ayoyinmu suka zo maka, fanasita ha, sai ka manta da ayoyin, wa kadhalika al-yawma tunsa, kai ma haka yau za a manta da kai, bi ma'ana za a yi banza da kai. An gane? Haka Allah subhanahu wataala ya faɗa a suratul Jasiya, wa qila al-yawma nansakum.
وقيل اليوم ننساكم كما نسيتم لقاء يومكم هذا.
Aka ce yau za mu yi banza da ku kamar yadda kuka mance haɗuwan nan taku da Allah yau. Wallahi da yawa wasu mutanen abubuwan da suke zaka ga sun mance akwai hisabi. A hirɗinka ka riƙa zama kamar baka yadda da kiyama ba, kamar baka yadda za ka tsaya gaban Allah ba. Idan haka ta same ka, to Allah ya sawwaka, Allah ta'ala zai manta da kai. Fal yawma nansahum kama nasu liqa'a yawmihim hadha, yau za mu yi banza da su kamar yadda suka manta haɗuwar yau ɗin nan tasu. Wa ma kanu bi ayatina yajhadun, kuma saboda abin da suka kasance suna musu na ayoyinmu, ba su yadda da ayoyin Allah ba, abin ya kai masa har suka zo gabanmu ga yanan. Wala qad ji'nahum.
ولقد